Bismillahirrahmanirrahim. Shaiɗaniyar Suruka. Babi na 18. Idan kana da dama don Allah ka ɗauko Malam Sahabi mai riƙiya ku zo tare. A taimaka don Allah, wallahi manyan aljanu ne a kanta. Ta ƙarashe maganar cikin kukan kissa. Daga can Hamisu ya ce, Subhanallahi, okay, insha Allah za mu zo. Bari na kira sa, ban fita aiki ba daman, bari na ɗau mashin na je gidan nasa. Ya faɗa yana katse wayar. Cikin kuka ta ce, na gode ɗan uwa rabin jiki. Tana gama wayar ta fice ta tafi zuwa kiran dakta a guje. Saudiyya. Tsaye Lubna take tsakiyar falon tana dafe da goshinta. Idanuwanta cike suke da ruwan hawaye. Al'amarin Murja ya wuce tunaninta. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ma'adanar lambobi ta shiga ta kira wata lamba. Bugu ɗaya biyu na uku aka ɗaga. Lubna ta sauke numfashi a hankali cikin sanyin murya ta furta, Habasi, wallahi al'amarin my love ya ishe ni. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, shin sau nawa zan kashe kuɗina a kanta? Ashe haka malaman tsibbu suka zama? Sau nawa na raba jikina a kanta amma buƙata ta ƙi biya. Wai ya zan yi na mallaki Murja ta zama tawa ni ɗaya kamar yadda ta zama ta Jalilu a baya? Kowane malami sai ya ƙa'ide min abin da zai yi da ni. Na amince duk don na samu kan Murja amma shiru. Wannan shegiyar surukar tata ta ja hankalinta. Ya zan yi na raba su don Allah Habasi ki taimaka wa rayuwata kin ji? Ta ƙarashe maganar cikin kuka mai tsanani. Daga can wacce aka kira da Habasi ta dafa kanta tana zazzaro idanuwanta. Sai kuma ta sheƙe da dariya ta ce, daɗina da gobe saurin zuwa. Ba na faɗa miki ba? Ai wallahi tallahi wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Lubna ki ɗaura wa kanki masifa, kin ɗaura wa kanki bala'in duniya. Wannan harka ta lesbian ba rayuwa ba ce mai kyau. Ina roƙon Ubangiji ya sa har abada har kar buƙatar ki ta biya. Allah ya shirye ku ya sa ku gane gaskiya. Ya sa kuma kuna da rabon shiriya don ban ga abin da mace za ta ba mace ba. Ku ku ji musibar da za ta sauka a kanku gaba idan ba ku tuba ba. Lubna ki sani. Cikin tsawa Lubna ta ce, ke da Allah malama ya ishe ni. Ba sanin Allah za ki nuna min ba, sai an jima 'yar iska wacce bata san ciwon kanta ba. Da ki san ciwon kan naki ba za ki faɗa min haka ba. Wai me mace za ta ba mace? Ka ji iskanci fa. Idan na sake kiran ki neman shawara ki ce ba mai gurasa ba ne ubana, aikin banza da wofi kawai. Ta faɗa tana katse kiran. Lambar Murja ta kira har ya katse ba ta ɗauka ba. Ta sake kira. Sai a na uku ta ɗaga cikin masifa ta ce, wai meye kike damuna da kira? Ina cikin halin da yanzu ba zan samu damar doguwar hira da ke ba. Zan kira daga baya. Ta faɗa tana katse kiran. Lubna ta yi jifa da wayar ta zube ƙasa tana fashewa da kuka tana faɗin, na shiga uku ni Lubna, ni Murja take ciwo fuska haka akan wata? To wallahi na rantse da Allah sai na iske ta Najeriya a yi duk abin da ma za a yi. Ƙarfe 9 Sa'ada lokacin da ta ji Murja ta gama wayar ta fice daga ɗakin. Ta rufe ƙofar ta sassauta kokawar da take yi da Yusuf. Cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "Please Yusuf, ka saurare ni ka ji abin da zan faɗa maka don Allah." Sake matse ta yi bakinsa a kunnenta yana addu'a ya ce, "No, ba ni da lokacin ku. Ku fita daga jikin matata. Me kuke nema da kuke son kashe mata aure ta hanyar saka ta ta ce na sake ta? Kun san irin son da nake mata, za ku fita ko sai na ƙona ku?" Cikin tsananin damuwa Sa'ada ta ce, "Wallahi Yusuf ni ce Sa'ada, ba ni da haukan komai. Ina hayyacina, ka saurare ni, ba aljanu a kaina." Yusuf ya ce, "Ok, ba za ku fita ba kenan, sai na ƙone ku." Sa'ada ta buɗe baki za ta yi magana ya danne bakin da tafin hannunsa yana faɗin, "Ba na son jin komai, bakinku ba ya faɗin alkhairi." Kuka take sosai, tana son ya ba ta damar magana ya ƙi ba da wannan damar. Hannayenta ta sanya tana rungume sa gangan tana faɗin, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Sau kusan 9 ta faɗa kafin ta yi shiru tana sauke numfashi. Can kuma kamar an tsikare ta ta cakume sa cikin kuka ta ce, "Wallahi Yusuf ba zan iya rayuwa da kai ba, dole ka sake ni, ba zan iya ba." Kalmar da take ta maimaitawa kenan cikin kuka. Yusuf ya ɓamɓare hannunta ya kuma matse ta cikin jikinsa yana mai ci gaba da mata karatu. Laƙwas Sa'ada ta yi a jikinsa tana jin karatun na shiga har cikin ƙwaƙwalwarta. Numfashi take saukewa a hankali tare da sauke ajiyar zuciya a jere a jere. Tana lumshe kyawawan idanuwanta, tana ci gaba da kiran sunan Allah. Yusuf cikin farin ciki ya ci gaba da mata karatun. Jin ta yi laƙwas ta lafe a jikinsa tana mai da numfashi. Ita kuma Sa'ada tunanin mafita ta fara kafin Murja ta ƙulla mata sharrin hauka ya bi ta. A kawo malamai su mata ruƙiyya.
Kamar an tsikare ta ta ɗan zabura tana sake ƙanƙame Yusuf ta canza murya tana faɗin, "Shi kenan zan fita, ka bar karatun haka ya isa bawan Allah." Ta faɗa tana addu'a Allah ya sa Yusuf ya amince da dabararta. Ita kuma ta yi wannan dabarar ne kafin Murja ta zo da malamin nata, wanda tana jin tsoron abin da zai je ya zo. Ita yanzu baki ɗaya ma tsoron abin da ya shafi Murja take ji. Yusuf yana jin abin da aljanin ya faɗa ya ce, "Ba zan bar karatun ba, ka fice tare da alƙawarin ba za ka dawo ba. Idan ka dawo zan ƙona ka, ka yarda?" Sa'ada jin abin da Yusuf ya saka ta ta ɗaga kai alamar ta amince. Yusuf ya ce, "Ok, shi kenan, ka fita ka ba ta lafiya. Wallahi ko a mafarki ka kuma zuwar wa matata na yi alƙawarin sai na ƙone ka, ka bar duniya azzalumi." Ya faɗa yana ci gaba da karatun. Sa'ada ta sake maƙale murya ta ce, "Shi kenan, na yi alƙawari. Amma ina son ka saurari abin da zan faɗa maka wanda shi ne dalilin da ya sa muka shiga jikinta don kare ta daga sharrin mahaifiyarka." Yusuf ya dakata da karatun ya ɗago kan Sa'ada fuskar shi jajir ransa ya gama ɓaci ya ce, "Uwata kuke son liƙa wa sharri kuma me ta yi mata? To ina jin ka." Sa'ada gabanta na faɗuwa ido cikin ido tana kallon Yusuf ta sake ɓoye muryarta ta ce, "Yusuf, ka yi haƙuri, mahaifiyarka tana aikata abin da bai kamata a rufa mata asiri ba. Ko da an rufa, kai ya kamata ka sani saboda ceto mahaifiyarka da matarka. Mahaifiyarka tana aikata mummunan aiki, idan ka ji sai zuciyarka ta kusan bugawa. Mahaifiyarka ita ce silar kwanciyar Sa'ada gadon asibitin nan. Mahaifiyarka tana son matarka, tana son ta yi alfasha da ita. Tana aikata saɓon Allah da ita. Ita ce ta jefa ta halin da take ciki. Tana son aikata duk abin da kake aikatawa da ita a matsayin miji da mata." Wasu irin gigitattun maruka Yusuf ya sauke a kan fuskar Sa'ada guda huɗu, kowanne gefen kuncinta mari biyu ya sauke mata. Sai da bakinta ya fashe hancinta ya fara zubar da jini. Ya sake ta ya sauka daga kan gadon ya shaƙo wuyanta ta cikin wata irin tsawa ya ce, "Sa'adatu ce ko aljani ne nake magana da shi yanzu?" Sa'ada wacce jin ta da ganinta ya ɗauke lokaci ɗaya ba ta san lokacin da ta ce, "Ni wallahi ba ƙarya nake ba Yusuf, ka tsaya ka saurare ni mu ceci rayuwar Momi. Tana cikin." Bata ƙarasa maganar ba ya sake sauke mata mari biyu a kan fuskarta. Ya juya cikin wani irin bala'in sauri kamar zai tashi sama ya nufi ƙofa. Murya mai kaushi wacce bata taɓa sanin yana da ita ba yake faɗin, "Za ku wuce garinku, ki bi su, zan waiwaye ki. Idan na gama sanin dalilin da ya sa kika ƙulla wa uwar da ta kawo ni duniya mummunan sharri, sharrin da ba za ta taɓa yafe miki ba." Yana gama faɗin haka ya buɗe ƙofar yana shirin fita Murja suka shigo da likita, hankalinta a tashe sai hawaye take. Tana hango Sa'ada zaune ta gama kai da gwiwa a kan gadon ta nufi wajenta a guje tana faɗin, "Alhamdulillahi baby, kin dawo hayyacinki. Dakta, don Allah mu je ka duba ta. Yusuf, ya kuka yi fama da su?" Kallon mahaifiyarsa ya kamo hannunta yana share mata hawayen fuskarta. Ya yi ƙoƙarin ɓoye damuwarsa cikin ɗan taushin murya ya ce, "Sun tafi, ta dawo hayyacinta yanzu Momi, ki bar tayar da hankalinki. Yanzu zan musu booking ɗin tiket, gobe za su tafi ita da ita har ta natsu ta dawo hayyacinta. Zan bi bayanta." Murja ta rungume su tana kukan munafurci ta ce, "Don Allah Yusuf, a bar min 'yata na kula da ita har ta warke, ba na son ta yi nisa da ni, ba zan nutsu ba." Kai ya girgiza yana share mata hawayen. Ya kalli dakta wanda yake fama da Sa'ada ta tsaya ya duba ta, ta ƙi tsayawa. Ta sauko daga gadon da kayan jinya a jikinta tana tangaɗi ta nufi ƙofar fita. Ko kallon gefen da su Yusuf suke ba ta yi ba. Dakta ya ce, "Yusuf, ka mata magana mana, ka kamo ta. Me ya samu kumatunta suka kumbura haka, ga bakinta ya fashe?" Murja ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yusuf, mai ya same ta? Na shiga uku." Yusuf ya saki hannun Murja ya nufi wajen Sa'ada yana faɗin, "Ina za ki je? Zo nan." Ya ƙarashe maganar yana takowa wajensa saboda ba ta iya tafiya da sauri saboda yanayin jikin nata. Shi da Murja kusan tare suka isa wajenta, suna shirin kamo ta. Wani irin tsalle ta yi gefe guda cikin ɓacin rai ta buɗe baki za ta yi magana. Sai ga Hamisu da Malam Sahabi gefe Anna da Salha da Ikram sun shigo tare, kamar wanda suka haɗa baki wajen zuwa tare. Anna ganin fuskar 'yarta kumbure ta buɗe baki za ta yi magana. Sa'ada ta faɗa jikinta ta ƙanƙame ta tana fashewa da kuka tana faɗin, "Anna. Na cuci kaina Anna, mai yasa lokacin da kuke son nuna min auren wata ƙasa matsala ne na ƙi sauraron ku? Na nace sai Yusuf zan aura. Mai yasa na ƙi tsayawa na fahimce ki a matsayinki na mahaifiyata wacce ta kawo ni duniya? Na san ba za ki taɓa cutar da ni ba, ga sakamakon abin da ya biyo baya nan. Wallahi ba na auren, na tsane ka Yusuf."
Yadda na tsani uwar da ta kawo ka duniya. Na yi da na sanin saninka a rayuwata. Anna, ki kalli fuskata ki ga sabida mahaifiyarsa ya min wannan marukan. Bai tsaya ya ji ba'asin komi ba, ana so a maida ni mahaukaciyar ƙarfi. Daman ni na ce ina son ka, to yanzu ba na son ka, ba na auren ba a dole. Anna ta yi saurin rufe mata baki tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sa'adatu, me ke damun ki? Na shiga uku, Salha ta ce. Ba abin da yake damunta, ba ki ji me ta ce ba Anna, aure ne ta ce tana yi yanzu ba ta yi. Kalli fuskarta, mari ne ya mata akan uwarsa ba tare da ya tsaya ya ji me za ta ce ba. Kawai tunda ba ta yi ya sake ta a yau ma mu kama hanyar ƙasarmu. Anna ta buge bakin Salha ta ce ba na son shirme. Idan ita yarinya tana da yarinta na damunta, ke ba da hankalinki ba ki min shiru. Sa'ada, me kika wa Yusuf ya mare ki haka? Na san babban laifi ne. Yusuf kamar gunki ya daskare a tsaye yana bin Sa'ada da kallo, ransa ya ƙara ɓaci da kalamanta. Gabansa na tsananta faɗuwa, ya maida idanuwansa a kan kawunsa da Malam Sahabi. Ya haɗiye wani yawu mai ɗaci na ɓacin rai. Sam ba zai bari a yi ruƙiyyar ba, ya san yadda Sa'ada take a yanzu, tsaf za ta ƙulla wa mahaifiyarsa sharri cikin jama'a. Tsayuwarsa ya gyara, da ƙyar ya iya furta, "Kawu, sannu da zuwa. Ai kawai ku koma, na mata karatu." Sun kuma fita tare da min alƙawarin ba za su dawo ba. Hamisu ya ce, "Wani irin sun fita, ga shi a gabanka irin abubuwan da take faɗa. Kai da mahaifiyarka ka ce ta warke." Malam bismillah, zo riƙe ta Yusuf, idan sun fita Malam zai gane. Dole akwai ɗaya cikin biyu. Ikram ranta ɓace ta ce, "Sa'ada, duk yadda Momi take son ki kika iya mata irin wannan kalaman. Yaushe kika farfaɗo da har Momi ta maki wani abun da ya cancanci ki jefe ta da kalmar tsana? Da gaske auren Yaya Yusuf ne ba kya so?" Kai tsaye Sa'ada da take rungume jikin mahaifiyarta ta ce, "I, ba na son sa, na gama auren, a sake ni. Maganar Momi kuma ba zan sake waiwayensa ba. Abu ɗaya na sani shi ne ba zan taɓa yafe mata ba, na bar ta da fitowar rana da faɗuwarta. Wallahi ban yafe mata ba." Anna ta yi saurin kamo hannun Sa'ada tana faɗin, "Dakta, don Allah ka duba min ƙwaƙwalwar 'yata idan tana lafiya. Sai Malam ya mata ruƙiyyar." Salha ta ce, "Wallahi ras take, Allah ya raba ta da hauka. Kawai a tsaya a yi magana ta fahimta, ba za a manna wa ƙanwata hauka ba." Ikram cike da mamaki ta shige bin su da kallo cike da mamakin wannan al'amari. Zuciyarta ta ji tana zafi sosai, ta dafa ɗan cikinta da yake famar motsi. A gabanta ake barin uwarta da Allah bayan ba abin da ta yi. Cikin muryar ɓacin rai ta kalli Yusuf wadda idanuwansa suka yi wani irin bala'in ja ta ce, "Wai yaya, kana kallon abin da ake wa uwarmu ba za ka ɗauki mataki ba tunda ba mutunci? Da hukuncin Sa'ada a hannuna yake, na rantse da Allah ba za ta kwana da aurenmu a kanta ba. Duk irin taimakon da uwarmu ta mata ba ta gani ba?" Tunda Momi ta je ta riski Sa'ada cikin halin da ta ganta ba ta ƙara natsuwa ba. Abinci ma ba ta ci, baccin kirki ba ta yi. Zancenta ɗaya biyu baby, ji take yi kamar ta mayar da ciwon ta jikinta. Kawai daga farkawarta sai tijara ta to wallahi ba a haifi macen da za ta ci mutuncin uwata ba na raga mata. Yusuf ya kalle ta ya furzar da iskar bakinsa ya maida idanuwansa kan Hamisu ya ce, "Kawu Hamisu, a bar karatun mu je waje. Yanzu na gano matsalar auren ne ba ta yi, shi ya sa take son tozarta ni, ni da zuri'ata. Laifina ne da na tsallake ƙasata." Ya faɗa yana zura hannayensa cikin aljihunsa ya nufi ƙofar yana faɗin, "Momi, zo mu yi magana a waje." Murja da hankalinta ya kai ƙololuwar tashi ganin Sa'ada na son tona mata asiri ta shiga faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, baby me yayi zafi haka? Mene maki kike jifa na da wannan kalaman? Wallahi wannan ba Sa'ada ba ce. Sun canza mana ita, Malam ka taimaka mana," ta faɗa tana fashewa da kuka. Ta zube ƙasa kan gwiwoyinta, ta riƙe ƙafafuwan Sa'ada ta ce, "Don Allah baby ki yi haƙuri, kar ki yi rabu da ɗana. Wallahi ina son ki da ɗana, ki yafe min idan wani abun na miki cikin rashin sani." Sa'ada ta fiske ƙafafuwanta ta ja baya tana kuka ta ce, "Wallahi ba zan yafe ba, idan kuma kina so na yafe miki ki faɗi abubuwan da kike da bakinki da kuma irin abubuwan da kika yi mini." Wata irin tsawa Ikram ta mata ta ce, "Ya isa haka malama, ba a aure dole, tunda ba kya so mun gama da ke mu ma." Hamisu ya kalli Murja ya ce, "Wai me kika yi mata? Wannan abin akwai wata a ƙasa, mai ya faru?" Cikin kukan munafurci ta ce, "Wallahi ban yi mata komai ba Yaya Hamisu. Idan kuma na mata ta faɗa don Allah." "Ki faɗi abin da na miki Sa'ada." Malam Sahabi ya yi gyaran murya ya ce, "Wannan fa duk sharrin jinnu ne, zai watsa muku zaman lafiya. Kawai a yi karatun ko ma meye za su faɗa idan sun ji wuya." Sa'ada ta ce, "Ina cikin hayyacina, ba na son karatun, ni na san komai nisan jifa dole sai ya faɗo ƙasa. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya."
Na bar wa Allah, idan akwai haƙƙina zai saka min. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.